Daga yanzu na yanke shawarar cewa Manjita zai dinga samun kaso 10 daga dukkan abin da za mu samu. Manjita zai gaje ni. Na faɗa muku cewa daga cikin dukiyata na ba shi kaso 10 idan har na mutu.
Ya abin bauta, yaushe kyakkyawan mutumin nan zai zo nan? Kai ne ranka ya daɗe? Kai ne?
Cuta! Wannan cuta ce! Abin bauta, yau abin da kai mun ba daidai ba ne. An cutar da ni, na rasa dama ta. Yau ɗan uwana Mitilesh shine ya yi amfani da ita. A yau Mitilesh ya nuna min shine babban ɗan uwana, kuma ya yi amfani da girmansa. Ya ƙwace min masoyiya ta Bindiya a cikin daren na yau.
Gaskiya yau Mitilesh ya yi daidai, ya yi daidai fa. Dama ai duk mutanen da suke shiga cikin rayuwar wasu to ba su da haƙƙinsu. Dama daga ƙarshe abin da zai faru da su kenan.
Ni fa ina mamaki irin yadda kake jin ƙarfin ƙwarin gwiwa, abokina. Me ya faru ne?
Bibi shiru, ni fa yanzu ba yaro ba ne. Babu wanda zai hana ni magana, domin kuwa na kai shekara 18. Amma wai ni kaɗai zan ke kwanciya, ai yanzu ni kaɗai zan ke kwana.
Ya abin bauta. Kar ka damu abokina, kwantar da hankalinka. Ka bari zan sa a kawo ma fina-finan Turawa daga London wanda za ka dinga kalla.
Kai! Kada ka sake faɗin haka. Ni Raj Kumar Fulan Takur, na yi rantsuwa yau. Idan har kuka ga na daina gwada sa'ata, to an zo ranar da wata yarinya ta ce kwata-kwata ban burge ta ba.
A ka kula, ka kula kai Raj Kumar, ka kura.
Na gaya ma jiya da daddare, ka dinga sanin motsinka, tunda shi ne shanka na farko. Daruga, Sufahi, ku ɗauke shi ku kai shi gida.
Na kasance a nan tsawon kwanaki 4, amma ba mu taɓa haɗuwa da kai ba, kuma baka faɗa min ba cewa kana son kasancewa da ni, kuma yanzu ka zo cikin ɗakin nan, na ji daɗi.
To, kina da wata matsala ne don na shigo ɗakin ki?
A'a, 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 ni ba da wata matsala da zuwanka cikin ɗakina. Na faɗa haka ne saboda kai ne wanda dukiyar Begusarai tana hannunka. Kuma kana da aure ne? Ban taɓa tunanin za ka so kasancewa tare da ni ba.
Aure? Shi kawai wani lasisi ne na aikata abubuwa mara kyau.
Wannan kuɗi masu yawa haka? Waɗannan mutanen suna ban mamaki. Suna harba bindiga kuma suna jefa kuɗi kamar ba sa so. Gabaki ɗaya gidan kuɗi ne a zagaye da su. Wannan kuɗin zai iya kaiwa rufi 50,000. Yaushe za ka ƙara dawowa, ranka ya daɗe?
Babu wanda ya taɓa tambaya ta irin wannan tambayar, Bindiya. Saboda haka ba zan amsa irin wannan tambayar ba ga kowa. Amma ke kin bambanta. Amma ina tunanin za mu sake haɗuwa. Za ki ƙara samun wata damar. Zan dawo gare ki. Ni zan tafi. Ba kamar ke take ba. Zan iya tafiya ko'ina, amma dole ne sai na dawo gare ki. Ina son ki a bar ƙaunata. Ke ɗin rayuwa ta ce.
Za a bani kofin shayi ne? Wannan shine karo na biyu nake tambayar a bani kofi. Amma kowa ya yi min shiru kamar baya ji na.
Shayin ya riga da ya kammala, ki kwantar da hankalinki, yanzu zan kawo miki. Ga shayin.
Ni ma zan samu ɗan shayin ne? Saboda yanzu kin ga na gaji da yawa yau. Dole na yi aiki tukuru don farantawa ahalin Takun rai.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Garwashi, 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 garwashi.
Garwashi a taɓa ka akwai kuna rayuwar ma'u, Allah kai mata sauyi.
Garwashi ya taɓa ka akwai kuna rayuwa ta yau, Allah kai mini sauyi. Wayo Allah ni ma'u, rayuwa ta yi mini juyi.
Yanda ma zane koyaushe kuka cikin idona, ko dai mutuwa zane. Na shiga tsananin rayuwa, gani kamar zan haukace.
Allah sarki ma'u, ba ni so na ga kukanki, kudan amanar da take a tsakanina da ke. Ki dubi maraicinki da ke da 'yan yaranki, mafitarki nake dubi da kin ƙyale batun abba.
Na yi rashi na uwa, na tashi ban da wani gata. Na yi rashin miji, gashi yau ina wahalta. Allah ƙara bani ka.
Masu hikima na cewa sanin asali shi ke sa kare cin alli. Wato dai birnin Agadas. Birnin Agadas da aka kafa shi tun a ƙarni na 14, birni ne da ya zama wata cibiya da ta haɗa garuruwan Afirka ta Arewa da ƙasar Hausa kamar Kano da Daura da Katsina da sauran manyan ƙasashe na Afirka ta Yamma kamar Timbuktu da Gao da kuma Bamako da ke ƙasar Mali da Wagadugu da ke Burkina Faso. Har yau ɗin nan wannan birni na Agadas yana karɓar fatake da raƙumansu masu cinikin gishiri daga Bilma da kuma kayan masarufi daga Oasis na Chad da Gadames da kuma Trablus da kuma garuruwa na gaɓar tekun Mediterranean. Sana'o'insu na gargajiya da addininsu, addinin ma na Musulunci, da tsare-tsarensu na auratayya. Da bikin suna da tarbiyyar yara da abincinsu da abin shansu, wato dai abin da suke yin kalaci. Da wasu wasanni na al'ada da na addini, inda samari da 'yan mata da makaɗa da maraya da kuma mawaƙa inda suke yin jerin gwano a zaga gari, kuma a kai wa sultan da jama'arsa gaisuwar ban girma.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Saboda ranar haihuwar Rajkumar ce, kin ga alama ya ji daɗin rawata ta jiya? Me yake tunani? Kin tsaya kina kallo na. Babu wanda ya yaba da basirata. Madam, me zaki iya faɗa? Kin ji daɗin rawata?
Mun gayyato ki ne kawai saboda kin iya rawa. Maya, ki ba wannan shayi ta yi mana shiru.
In ba haka ba za ta ci gaba da damuna.
Mama, ni fa na gaji da cin abinci iri ɗaya, kawai ina so in ci biredi da jam. Ni dai kawai ki min shi.
Na yadda zan baka duk abin da kake so, amma yanzu ku tafi ku shirya ku tafi makaranta.
Yi haƙuri, madam. Baki ga yana da zafi sosai ba? In na sha shi da zafi, yanayina ba zai taɓa yin kyau ba idan akwai zafi.
Bayan haka kina son wani abu ne?
Ah, eh, tabbas ina tunani. Ina son abu mai sanyi ne.
Maya, ki kawo mata tatura ma.
Kika ce tatura? Wannan ɗin yana da guba ai.
Amma yana da sanyi ai. Za ki so shi ai. Guba mai sanyi.
Kina da abin dariya sosai, kaka. To kawai a bani shayin in sha. Kin ga kawai? Ki je kawai ki kawo min shayin, shi zan sha. Ɗauko, ki bani kawai.
Madam, zo ki ɗauki shayin nan da kayan ciye-ciye nan ki kai ɗakin Bidiya.
Ke Guddi, ina za ki tafi ne yanzu?
Priyank ne yake ciwon kai. Ya sha ruwan giya da yawa jiya da daddare.
Kai, yau ɗin nan gaskiya tana nuna cewa babu wasu abubuwa da suke tafiya daidai gare ni. Ni kaina ma ciwo yake yi. Barka da zuwa, Lakan. Me ya kawo ka nan ne yau?
Kawu ne ya umarce ni na zo nan.
Ka tabbata? Yau ba za ka kai matarka makaranta ba ne?
Punam ba ta da lafiya ne, ba za ta je makaranta ba yau.
Da gaske? Amma ka kai ta wajen likita ne?
Ba wani ciwo ba ne sosai. Ina ga ta ci wani abu ne a wajen shagalin jiya. Za ta warke.
Kai. Ga man.
Shafa min shi a kaina. Ina tunanin zai taimaka min sosai. Saboda wani abu yana damuna ne. Punam ba ta taɓa ƙin zuwa makaranta ba ko da ba ta da lafiya. To ta yaya yau za ta ƙi zuwa makaranta saboda ɗan wani ciwon ciki? Na tabbata akwai wani abu da ya faru a makarantar. Hey, ba ni sabon labari, na san cewa kin san wani abu.
Ba ni kaɗai ba, Maya da Mithilesh da kawu ma kowa ya sani, har da baba ma, har ma da ɗan uwa Rajkumar duk su san abin da yake faruwa. Ka gane?
Ke, ta yaya hakan zai yiwu?
Ka je ka shagaltu da Bindiya mana. Gabaki ɗaya ka watsar da tarayyarka da Punam.
Ki taimaka ki daina wannan maganar banzar. Faɗa min me yake faruwa? Ki faɗa min na ce.
Sunana Lakan Takur, ita kuma sunanta Punam, ita ce matar da zan aura. Daga yanzu na yi alkawari duk wanda ya ƙara damunta a wannan makarantar sai na cire masa idanunsa.
Wannan shi yasa daga ranar Punam bata ƙara zuwa makaranta ba. Kowa da ke wannan gurin sun yi mamakin dalilin da yasa Punam ta zo makarantar nan. Ta yi ta ƙoƙarin kiranka a waya, amma baka ɗauki wayarta ba. Sai Bindiya ta gaya mata cewa kana aiki ne.
To mene dan ban ansa kiranta ba? Ai na je wajenta kuma na tambaye ta game da ranar ta farko a jami'a kuma na ba ta haƙuri. Amma ba ta faɗa min abin da ya faru ba. Ba ta yi magana da ni ba, bayan haka ne ma ban tambaye ta ba. Amma
Ba zan taɓa shiga tsakaninku ba ku biyun. Kullum kuna cikin faɗa, kuna yin gardama, amma koyaushe kuna tare.
Ina cikin damuwa dangane da kuɗaɗen da Mr. Takur ya ce zai bani su. Mu da ba mu da buƙatar wani kuɗin, to ya za a iya ƙara ba mu wasu, bayan yana mana komai da muke buƙata. Mun rayu cikin salama da jin daɗi.
Eh, haka ne.
Ban taɓa ƙin wani abu da Mr. Takur ya bani ba. Ina yin dukkan wasu abu da ya umarce ni. Amma yanzu ban san ba zan iya karɓar wannan kuɗin ba. Ponam, ki kashe wannan wayar. Daga yanzu ba zan ƙara bari ki ɗaga kiran wani ba.
Ya abin bauta, na san mata su ne mafi kyawun halitta, amma me yasa suka kasance masu girman kai a koda yaushe ne? Me yasa, eh? Kaga, ina ta kiran Punam domin kawai na tambaye ta.
Ina tare da baba da na katse wayan, kai ba za ka iya fahimta hakan ba?
Ba bidiyo call na kira ki ba fa, ranki shi daɗe Punam.
Kai kana da abin dariya, kamar mai hankali. Saboda kai baba yau ya zage ni a cikin gida. Me ya faru kake kira na haka?
Bari na faɗa miki. To, na ji cewa kina ciwon ciki ne.
Eh, sai me? Zan warke ai.
A tsawon kwanaki nawa kika yi baki da lafiyar? Yau ciwon ciki, gobe zazzaɓi, sannan za ki fara ciwon hunhu wanda zai ɗauke ki tsawon kwanaki 21. To idan kina wannan ciwon hunhun mai tsanani, wacce hujja za ki bayar Punam? Za ki iya yaudarar wasu da ciwon cikinki, amma ban da ni. Zan bi ki kamar wata fatalwa. Ko ina za ki je idan baki gaya min ba. Faɗa min mana, mene ya faru da ku a cikin makaranta ran nan, eh?
Ka yi haƙuri, ba na son karatun yanzu. Zan yi magana da Lakan.
Gaskiya kin ƙware wajen yaudara. Ki tuna, kin san dai ni ai zan iya karanta abin da ke cikin zuciyarki ƙwara ma. Ki faɗa min gaskiya. Lakan ya yi faɗa da wasu a cikin makaranta, shine abin da ya sa ba kya son zuwa? Kada ki damu. Zan yi magana da Lakan, ba zai sake maimaita irin wannan kuskuren ba.
Kada ka ce komai a kansa. Ni ban ce ya yi wani abu ba daidai ba. Ba shi da laifi. Laifin nawa ne. Son karatu ya sa na mance wace ce ni. Ba zan iya faɗin gaskiyan abin da ya faru ba a gaban babana. Ni kam ban san ma me ya bani ƙwarin gwiwa wajen rera waƙa a gaban wa'incan ba. Na yi abin da bai kamata ba. Duk wannan laifina ne. Na ji ne kamar na sami ‘yanci daga halin da nake ciki ga baki ɗaya. Na ji ni kamar tsuntsu a saman gajimare. Kamar sama ce ta zama wata sabuwar duniya a gare ni. Eh, na manta abin da iyayena suka koya min. Ni ce mai laifi. Kuma babban kuskuren da na yi shine ba zan iya bayyana wacece ni ba a gaban kowa. Na fara jina kamar kowace yarinya a cikin wannan makarantar. A'a, ya kamata na faɗa musu wace ni tun da wuri. Cewa an saka ranar aurena da Lakan. Na faɗa musu cewa ni ce matar Lakan. Da na faɗa musu tun da wuri, to tabbas babu wanda zai dame ni. Sannan ba za su fuskanci fushin Lakan ba haka. Ina buƙatar na ba su haƙuri. Laifina ne. Ni ba kamar sauran ɗalibai ba ce. Ni ba kamar kowace mace ce da take Begusarai ba.
Ta yaya ma zan yi tunanin rayuwa kamar sauran 'yan mata? Bani da hankali. Saboda ni dole Lakan ya je kwaleji ya yi faɗa da wayancan samarin. Duk saboda ni Mitilash ya kira Lakan da wawa. Gabaki ɗaya laifina ne, gabaki ɗaya bana so Lakan ya sha wahala saboda ni. Kuma bana so kowa ya sha wahala a makaranta saboda ni. Shi yasa ba zan ci gaba da makarantar ba. Ba zan iya cika burina ba in saka wa wani ɓacin rai kuma.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Akwai wasu ɗabi'u waɗanda suna daga cikin abubuwan da suke ba da tarnaƙi ko suke kawo barazana a zamantakewar aure.
So Mu Zauna shiri ne da ke duba ƙalubalen da mata suke fuskanta a gidajen aure da ma rayuwa baki ɗaya.
Ina son mijina, yana so na, mahaifiyarsa ce ta shiga tsakanina da shi.
Zo mu zauna.
Gidanmu ba a yaji, ai tun da na yi aure shi kenan na tafi kenan. Lokacin har a titi na kwana na rasa wanda zai taimake ni a lokacin.
Su iyayensa ba buƙata auren nan suke ba. Ashe tarihin ma ga irin da gatsali hakan nan aka yi masa nune na shi kuma da Allah ya nufa sai ya ce shi kuma kawai yana so.
Kuma duk ɗan adam ba ka raba shi da irin ɗabi'arsa, wani da ita aka halicce shi, wani kuma tasowa ya gani ana a gidansu, wani kuma wala Allah irin kawai haka yake gani shine yake gani abu mai kyau.
Ku kasance da shirin Zo Mu Zauna domin jin muryar mata da neman mafita a tashar Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Sunana Uncle Sase.
Sunana Anti Humaira.
Sunana Anti Humaira.
Mu ne muke gabatar muku da shirin
Mafarkin Rayuwa.
Mu je makaranta mu ilimi mu samu abin yi domin ci gaban mu na gobe, 'yan yara manyan gobe.
'Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
'Yan yara mu je makaranta mi ilimi mu san tarbiyya, ci gaba bai kama da rago ba.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu mai suna Mafarkin Rayuwa. Mafarkin Rayuwa shiri ne na yara manyan gobe inda ni da abokin aiki na muke shiga lungu da saƙo mu nemo yara su zo su gaya mana mafarkin rayuwarsu. Ke ko kai za ka iya zuwa wata rana.
Sunana Nasira Kariballa Nasir Kabara. Ina so na zama manajan kamfanin gidan ruwan roba.
Sunana Fatima Jamil Abdulwahab. Ina son zama likita. Yara yara ku dinga kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Yara yara na gida, ku ci gaba da kallon shirin Mafarkin Rayuwa.
Mafarkin Rayuwa a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 da
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Maya, bani sarƙata. Wai me yasa kike mun haka ne, Maya? Ina da cikakken yanci domin nuna soyayya ta yadda nake so. Ina fatan da kin gane. Ya kamata ki manta da duk abin da ya faru a baya. Kina fishi? Bari ki ji na gaya miki wani abu, Maya. Na ƙware fa wajen sa mutum ya yi dariya idan yana fushi. Za ki iya yin kuka idan kina son yi. Kina da damar da za ki ta yin kuka har na tsawon lokacin da har sai kin sauka. Amma idan na dawo da yamma, ina son na ga Maya. Fuskarta cike da murmushi da farin ciki a tare da ita. Kin gane? Sai an jima.
Sannan zuwa hajiya. Shigo. Zauna. Mun ji daɗin kasancewa da ke a nan gurin. Me ke so?
Na zo ne siyan nama.
Nama kike son siya?
A'a, kuna siyar da sari ne. To nuna min wasu in gani. Na riga na makara kuma yana min tambayoyi marasa amfani.
Eh, ina zuwa. Kai, kawo wancan kayayyakin. Zan nuna miki wanda ya fi kyau.
Farashinsu da su kasance masu tsada ne. Ha?
Eh, kan gida mu kawo wayan nan.
Me Reka take yi a wannan shagon ne? Ya mai adana kuɗi kamar ta ta zo tana siya kaya a nan?
Ha?
Me kike yi a nan?
Ka san me shi mafa mai shagon irin wannan tambayan ya min? Ka gaya masa abin da kake siyarwa. Ka gaya masa dalili na na zuwa nan.
Ta zo siyan nama ne? A kaya ta zo.
Reka, abin da nake nufi shine kina sayayya ne saboda shagalin Diwali. To me yasa kika zo yau? Wace fita kika shirya?
Na zo ne don siyan rigar sari ga Punam. Okay? Ita ce fa wacce ɗanmu zai aura, kuma kaga ban taɓa bata kuma ba duk wannan tsawon lokacin da muka ɗauka tare.
Haka ne. Eh, ƙwarai hakan yayi. Kin zama mai kyauta.
Dama ni ko da yaushe ina da kyauta, ka gane? Kawai dai mutane ne suke fahimta ta ba daidai ba. Dubi wannan, kalli, yayi kyau sosai.
Yayi kyau. Yayi.
Na gode.
Idan na kansa fahimtar mata, to sai yaushe zan fahimta? Tsawon shekara 28 na kasa fahimtar su. Me yasa yanzu ba zan fahimta ba? Kina ji? Ni zan baki. Ina da aikin da zan yi.
Ah, kana ji? A'a. Tun da kana nan me zai hana kai ka biya su? Kuma ina son faɗa maka wani abu. Zan iya faɗa maka?
Ni na san dama kina son gaya min wani abu. Faɗa min.
Zancen gaskiya. Lakan ya kai shekarunsa na aure. To me yasa za mu jira? Kawai a yi maza a haɗa aurensa da Punam. Hmm? Kaga shikenan zan samu inda za su dinga taya ni ayyukan gida, ha?
Ranar da za a ɗaura auren, Fulan ne zai sata.
Lakan ɗanmu ne ai. Me zai sa Fulan shine zai yanke ranar bikin ɗanmu? Gaya mun. Kuma na riga da na san abin da zai faɗa maka. Punam yanzu ta fara karatu. Za su roƙe mu ne mu bar auren har sai ta gama karatunta. Sannan ni kuma bana son ɗaukar lokaci mai tsawo.
Ki haƙuri. Amma me yasa kike sauri haka?
Ni na matsi ne Punam ta kasance matar ɗana.
Amma ai ba inda za ta je. Baya buƙatar mu yi gaggawa. Wai kina so mu tattauna komai ne a nan? Zan tafi. Ina da aiki.
Abin bauta ya nuna mana alama amma shi ya ƙi ya fahimta ko kaɗan. Ni ba shashasha ba ce. Sai na tabbatar bikin Lakan an yi shi cikin wata guda.
Punam, Lakan ya zo ganinki.
Na riga na faɗa masa ba zan ƙara zuwa kwaleji ba daga yau. Me yasa ya zo? Waɗannan su ne mutanen da Lakan ya daka fa. Amma me suka zo yi nan tare? Me yake faruwa?
Kina son jan hankalin mutane sosai, shi yasa na yanke shawarar cika miki burinki. Me yasa kike tsaye a wurin? Sauko mana.
Kin haɗu da shi? Shi ne Pankaj. Shi ɗan Tuwari ne. A, ina nufin ɗan shi. Wannan shi ne Anshuman. Wannan kuma Ramesh.
Sunana Rakesh.
Eh, Rakesh. Ita kuma sunanta Punam. Dukkan ku ku gane ta da haka. Ya kuke kallonta haka? Ku tuna me ya kawo mu nan. Ku yi magana, maza.
Kina ji Punam, Lakan ya ba mu haƙuri, kuma mu komai ya wuce a wurinmu. Yanzu mun zama abokanai, za ki iya dawowa makaranta. Dama haka yana iya faruwa. Yanzu komai ya wuce, ba wanda zai ƙara damunki a makaranta. Kuma yanzu za mu fara sabuwar abota.
Da gaske yake hakan yayi, mu fara sabuwar abota.
Mu za mu wuce zuwa makaranta yanzu, sai mun haɗu.
Na gaya miki ba na son ƙarya. Me yasa kika min ƙarya kina ciwon ciki? Na san cewa kin yi ƙarya ne saboda ni. Na ji haushi. Na yi martani. Ba zai ƙara faruwa ba. Kin ji? Ki faɗi wani abu mana, dole in baki haƙuri. Kina son makaranta. To je ki. Zan ji ba daɗi in kika daina. Saurara. Ina so ki gaya min wani abu. Daga yanzu ba zan ƙara kai ki makaranta ba. Abokiyarki Najma? Eh, za ki iya tafiya tare da ita. Me yasa kike son rayuwa kamar talakawa? Na shiga ruɗani.
Wannan laifina ne. Ni ba kamar sauran ɗalibai ba ne. Ta yaya zan yi tunanin in zama kamar kowace yarinya a cikin makaranta?
To ina so ki sani ban damu ba. Za ki iya tafiya. Ki yi rayuwarki yadda kike so. Ki tuna zan iya karanta zuciyarki. Duk abin da ke tunani, na sani.
Ke Funa? Me yasa Lakan ya zo ganinki?
Ya zo ne saboda ya bada haƙuri akan abin da ya faru. Abin da ya faru a kwaleji.
Me? Daga ina wannan sauyin ya zo masa? To shikenan. Hakan ya yi kyau.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Dahir Kitchen, gidanki a hannunki daga Algaita TV. Mafita shiri ne da zai sa ka san kanka a bisa doka da oda daga Algaita TV.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Ya ku bi! Sa su gani nan zuwa!
Za mu ga wannan abun shi na faruwa a cikin wannan gari, ashe ba za mu yi wani abu ba.
Wani sabon salo ka zo mana da shi da tsugudidi? So kake kai sarautar dutsen fada?
To ƙarya kake yi.
Ina son ka sani, duk garin nan kai kaɗai kake mari, kuma kai ma kayi na ƙarshe in ka sake mari na.
Daga Algaita TV. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci. Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.
Eh, faɗa min. Ka fito ne? Ni ma ganin nan na fito yanzu nan.
Me yake faruwa? Na lura cewa wani abu yana damun tun safe, amma kin kasa gaya min.
Eh, gaskiya ne. Maganar ita ce cewa Mithilesh na gan shi a ɗakin Bindiya jiya da daddare.
Kina nufin a can ya kwana kenan?
A'a, ya koma ɗakinsa daga baya.
Ni ma na yi tunanin wani abu yana faruwa. Na ga sanda ma ta kai mata kofin shayi.
Kallon ruwan kogin Stiyanaraya yana da kyau sosai.
Saboda haka bai oda.
Yallaɓai, takardar haɗin gwiwa da Mithilesh ya nema sun shirya. A cewar Manjita da iyalansa za su mallaki kashi 10 a kasuwancin. Ina buƙatar sa hannunka.
Yamma ta yi yanzu. Me yasa har yanzu Prem bai dawo gida ba? Wuta a kashe? Hakan yana nufin baya cikin ɗakin. Wayarsa kuma a kashe. Ashe yana nan. To ai Prem ya kamata ya sa caji a wayarsa. Bai damu ba cewa wani yana so ya yi magana da shi a waya.
Fatalwa, fatalwa, fatalwa!
Ni ce fatalwa ko?
Oh, ki haƙuri fa, ta tsorata. Bai da mahimmanci, wace ce ke ɗin? Me ya kawo ki cikin daren nan?
Ka dakata da wannan shirman. Na yi ta ƙoƙarin kiran ka a waya, amma ka ƙi ɗaukar min waya, sannan ma ka kashe. Hakan bai.
Yayi kyau, yayi kyau, kin zo nan ne don ki dake ni ko? Menene wai matsalar ki? Wane ya dame ki?
Kai ne babbar matsalata. Na so na yi magana da kai tun rana amma ka tafi yawo. Maya ta faɗa min cewa ka fita tun safe, baka makara ba wajen fita. Amma kuma ka dawo a makare. Ko da yake, wannan bai dame ni ba. Kai baka ga kiran wayata ba ne ba? Ina yi maka kiran gaggawa ne fa. Amma kawai, kai abin da kake so shine kawai ka sha giya ka bugu. Kai.
Kin zo ne don ki gode min ko? Me yasa ba za ki faɗa ba? Babu buƙatar yin wani surutu mai yawa.
Eh, haka ne.
Eh, eh, na gode.
Babu komai.
Ka san cewa yau Lakan ya zo gida? Kawai saboda ya bani haƙuri? Har da wa'annan samarin ma da suka ɓata ma a makaranta.
Eh, na sani. Na kuma san zaki je makaranta gobe. Ko ba haka ba ne?
Ka san komai ne?
Na san cewa tambayar ki ta gaba ita ce ta yaya har na shawo kan Lakan ya amince zaki ci gaba da zuwa makaranta.
Kai kana nufin ka san komai ne? To yayi kyau. Tunda har ka san komai, ya kamata ka faɗa min, in ba haka ba ba zan iya bacci ba cikin dare. Menene wannan? Saboda ni, Lakan ya je cikin makarantar mu ya daki ɗalibai. Mitilashi ya kira Lakan da wawa. Ba na so Lakan ya sha wahala saboda ni. Shi yasa ba zan koma makarantar ba. Duk laifina ne. Taya zan yi tunanin ni ma kamar sauran ɗalibai ne? Sannan taya zan ɗauki kaina kamar sauran matan Begusarai? Wannan ka nuna wa Lakan?
Eh, na nuna mai. Ba kamar ke ba, ni ba mai yi wa mutane wa'azi ba ne ba. Na nuna mai wannan bidiyon ne shine yasa zuciyarsa ta karaya. Hakan ne ya saka Lakan ya amince.
Me yasa zaka nuna masa wannan bayan ni kwata-kwata ban kyau ba? Ba zan ƙyale ka ba.
Ke, ki bari mana, ki bari. Ba ni da kuzarin da zan iya yin faɗa da ke yau, ban ci abinci ba tun safe har yanzu.
Kana samun lokacin da zaka sha giya, amma baka samun abinci. Shigo ciki in baka wani abu ka ci.
Yayi kyau. Na ji daɗin hakan. Menene zan iya yi ba tare da ke ba?
Me za ka yi?
Zan ji yunwa sosai, zan mutu kuma za a ɗauke ni daga wannan duniyar gaba ɗaya. Menene wannan? Ba za ki iya kawo min abinci mai zafi ba?
To ai da tuntuni ka mutu tunda baka ci ba. Sannan kuma idan kana wannan ihun mahaifina zai iya farka daga bacci. Ci mana, idan baka ci ka bani mayar da shi.
Ke baki da tausayi? Ta yaya za ki ƙwace abinci daga hannun mai jin yunwa? Ke, ya dai haka? Me kike kallo na haka? Kin san me? Abincin yayi daɗi sosai.
Ka faɗa min wani abu. Me yasa ka ɗauki abin da na faɗa ka nuna wa Lakan? To yanzu da ka ɗauki wannan bidiyon, da na faɗi wani abu mara kyau akan safa. Ka dakata da yin wannan dariya taka, da gaske nake fa.
Malama Punam, kin san na san ki fa biye da shekara 18. Na san ki ciki da waje, na san lokacin da kike jin tsoro, sannan na san lokacin da kike shirin ba wani tsoro. Ba wanda ya san ki kamar ni fa.
Me yasa wai ba za ka yi aure ba?
Me yasa ba zan yi aure ba kuma? Daga ina wannan ya fito?
Kada ka canza min magana. Ka faɗa min. Har tsawon yaushe za ka bar Maya da kakarka suna kula da kai? Kana zama da yunwa a kowace rana. A lokacin da kowa ya bacci. Da ban zo nan gurin ba, da ka sha ruwa ka kwanta. Kaga ba zan daɗe a nan ba. Zan bar gida idan har na yi aure.
Ba za ki yi tafiya mai nisa ba. Zan je gidan kawu Birshinam cikin minti 2 kawai. Domin na ke cin abincinki. A'a.
Me kake nufi?
Yin budurwa yana da kyau. Amma san ba na son yin aure.
Me yasa? Dole sai ka amsa mu a wannan daren. Tabbas za ka samu wadda kake so. Ita ma za ta yi maka soyayyar gaskiya. Kaga sai ku kasance na har abada kenan.
Idan wannan shine farashin da zan biya domin cin abincinki, to ba zan ƙara ci ba nan gaba.
Ka fara amsa min tambayata. Shin ka taɓa yin soyayya?
Ki saurare ni. Na gode da abincin da kika ban, sai da safe. Kin gane? Na tafi.
Na tabbata Akwai dalilin ka na ƙin amsa min tambayata. Ka taɓa yin soyayya? Ka faɗa min saboda abotanmu.
To, zan gaya miki. Amma sai kin yi min alkawari, ba za ki taɓa kawo ta nan ba, kin gane?
To na yadda, na yi alkawari.
Kin tuna shekara 4 da suka wuce? Akwai wata yarinya da aka taɓa kawo min.
Eh, na tuna, yarinya daga Fitina ta zo. Ka faɗa min mana idan har kana jin wani abu a kanta.
A ina son ta. Sai da na fara son ta.
To me yasa ka daina? Ko ita ce ta ƙi? Me yasa? Ita faɗin kyakkyawa ce. Shin ba ta yadda ta yi soyayya da kai ba ne?
Eh, ta yi soyayya da ni ita ma.
Sannan kuma? Kenan haka yana nufin ita ma ka yaudare ta? Ko ba haka ba ne ba?
Ba zan iya tsayawa da kaina ba. Kin san ni bana da burin aure ba tare da wani abu ba mai mahimmanci ba. Zuciyata ba za ta taɓa yin biyayya ba. Wai ma me yasa ba za ki damu da aurenki ba sai nawa? Me ya dame ki ne wai akan hakan?
Har yanzu akwai sauran lokaci na aure na. Lakan ya bani izinin ci gaba da karatuna. Don haka ina da shekara 3.
Ke, idan kina magana da Laka kina sanya idanuwanki a ƙasa, amma in kina magana da Priyam, idonki a sama. Ina gani duk lokacin da kuke tare da shi. Lakan shine mijinki, amma zuciyarki gaba ɗaya tana kan Priyam. Aikina ne na taka rawa a wannan wasan naki, amma kina da fuskar abar tausayi, ga kuma shigarki ta mutunci. Kin fi ni iya wasan kwaikwayon, kamar kin girme ni ko?